أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Mukhtar Ramalan Yero, mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmed Bamalli, shugabanmu, abokina kuma aminina, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda ya bayani, Sheikh Bala Lau, kamar yadda bayani, amini na ne kuma abokina ne sama da shekara 25. Shi yasa idan na zo taro ya gayyace ni, ba na kan zuwa matsayina na gwamna ba ne, na kan zuwa matsayina na aboki shi. Kuma kamar yadda kuka sani, sama da shekara 20 duk abin da ya shafi magana addini da taimaka ma addini da yadda za mu yi ƙoƙari mu ɗaukaka Alkur'ani, abin da ke tattauna da shi kenan tun ba san zama gwamna ba. Saboda haka wannan taro da na zo yau na wannan ƙungiya tamu, na zo ne saboda ganin cewa yadda ya tashi tsaye na ganin ya yaɗa duk abin da ya kamata domin ci gaba addinin Musulunci da kuma Alkur'ani gaba ki ɗaya. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan taro da aka zo aka yi a Kaduna yau kuma a Zaria, ina so in miƙa godiya ta musamman ga shugabanmu Sheikh Bala Lau da kuma duk malamanmu da suke wannan wuri, domin wani abu da kuma girmamawa a zo har garinmu, har jiharmu a yi wannan taro. Ba abin da za mu ce sai da mu ce mun gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Abu na biyu da zan faɗi a nan shine, kamar yadda kuka sani, a yau ne a jihar Yobe 'yan jihar Kaduna mutum shida suka yi abin alfahari. Shi yasa a yau ɗin nan haka da na zo wurin nan, kamar yadda shi shugaba ya faɗi, ya ga muku cewa a hizbi 60 wanda ya na ɗaya a ƙasa baki ɗaya ɗan jihar Kaduna ne, mai suna Yusuf Muhammad. Wanda ta yi na ɗaya a izifi 60 mace, Fatima Muhammad, ita ma 'yar jihar Kaduna ne. A kuma wanda ya zo na biyu, ko kuma ce ta yi na biyu a ƙasa baki ɗaya, Aishatu Muhammad, ita ma jihar Kaduna ne. Sai kuma ƙira'at, wanda ta yi na biyu a ƙasa baki ɗaya, ita ma 'yar jihar Kaduna ne, Aishatu Farid. Sannan hizbi 30, wanda ya na huɗu, ita ma 'yar jihar Kaduna ta yi na huɗu, wato Khadija Musa. Wanda kira kuma na huɗu shi ma ɗan jihar Kaduna ne, mai suna Sufiyan Muhammad. Saboda abin da suka yi ma jihar Kaduna, a matsayina na Malam Uba Sani, ba gwamnan jihar Kaduna ba, ina so in sanar muku cewa zan ba su da kuɗi na, zan kai su aikin hajjin Allah da su.
Kuma shirya musu walima.
Kuma insha Allahu na sanar da shi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau cewa za mu shirya musu walima na musamman a jihar Kaduna domin mu karɓe su, mu ƙara ƙarfin wasu ma wanda nan gaba in suka je duk na ɗaya kasance jihar Kaduna gaba ke ɗin Allah ya yarda. Kuma mu ma in Allah ya yarda muna so mu yi wannan gasa na musabuka na ƙasa a jihar Kaduna, Allah ya yarda gaba ke ɗaya. Saboda haka a ƙarshe ina muku godiya, kamar yadda aka kawo ku lafiya, Allah mai guda lafiya. Amma akwai abu guda ɗaya da Aminu na ya faɗi, Sheikh Bala Lau, cewa wannan makaranta na koyon sana'a da ke Kaduna na Skill Acquisition Center, da shi muka je muka duba da kuma shugaba na jiha, kuma na alƙawarin shi an Allah ya yarda zan sa kuɗi na ba kuɗin gwamnati ba domin a gyara shi a kuma kawo idan Allah Na umarci Malam Albani, kamar yadda kuka sani da ake da mu yanzu, kamar yadda shi Sheikh ya faɗi, a jihar Kaduna akwai masallatai na Juma'a guda 455. In Allah yadda za mu zo na mai tsare-tsare da ni da shugaba gaba ki ɗaya mu ga me ya kamata mu yi akan abin da ya magana a yanzu nan. A ƙarshe na godiya, Allah saka muku da alheri, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu assalamu alaikum.
To mai girma gwamna, mun gode. Ba a tashi wa'azi ba, za a ci gaba da bayani. A kira masu wa'azi.